Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Wani Ƙarnin. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Wani Ƙarni, kashi na 13. Rarumar ɗanta ta cike da tashin hankali tana sakin ihu tamkar zautacciya. Saurin sakin Olin ta yi kuma ganin fatar jikin shi ta sale ta makale a hannunta. Kulukam kasa magana ta face jikinta da ke kyarma tamkar mazari. Wani irin yunkuri yaron yayi nan ya ci gaba da kilalo aman jini kafin idanun shi su kafe su kalli sama. Lokaci ɗaya kuma jikin shi ya saki. Ihu take tana kiran sunan yaron nata cike kuma da tashin hankali. Tsoron kada ta sake kama shi. Tsoron kada ta sake kama shi ne fatar ta fara ta ƙara salibewa ya sanya ta kalle shi ta fashe da kuka. Fitowa ta yi ta falla da gudu. Jin hayaniya ya sa sauran makwabta fitowa suna gane ma idanunsu abin da ke faruwa. Gawar Oli ce shimfiɗe tsakar ɗaki, jikin shi a salibe. Iyakar ganin su sun san jinya yake yi, amma kuma me ya salibe mashi fatar jikin shi har haka? Da ƙyar aka yi nasarar kamo Cinyere da ke ihu tana kuma kewaye garin tamkar taɓaɓɓiya. An yi jimaman rashin Oli, nan aka gudanar da bukukuwan rufe gawa, aka kuma turmusa Oli cikin akwati aka rufe. Juyin duniya an yi maskulu su faɗi abin da ya faru. Sanin muguntar da suka shirya ce ta dawo kansu ne yasa suka ƙi faɗar gaskiya. Mutanen ƙauye kuwa surutu ƙaruwa yayi ganin wani ya sake mutuwa a gidan Sunur. Mutuwar Olu bata sanya Cinyar ɗaukar darasi ba, sai ma ƙaimi da ta ƙara na ganin bayan wanda take ganin ita ce sanadiyar mutuwar ɗan nata. A yanzu shekarun Sunur 16 a duniya. Annur saurayi ne da bai da wata damuwar, yaron kirki ne mai kuma natsuwa gami da kawaici. Saɓanin Nur da yanzu ta fara girma, wasu sabbin halaye na sake bayyana a gare ta. Kasancewar Malam Mahabub yana da addini, shi ke koya musu karatu. Anur zai mai da hankali ya koya, Nur kuwa a yi juyin duniya ta biya karatun ta kiya. Bugu babu irin wanda Baffa bai mata ba, amma ta ki koyan karatu, ko da ta ji bakinta bai maimaitawa. Ko da ta ji bakinta bai maimaitawa. Hankalin Baffa ya tashi, nan ya shiga yi mata rubutu, amma kuma da ya yi kafin gari ya waye a bata zai iske an barar da ruwan ko kuma ya neme shi ya rasa. Hankalin Baffa ya fara tashi ne da al'amarin Nur ɗin, ya dage da addu'a Allah ya iyakance mata matsalarta. Wata ranar Laraba da sanyin safiya, Baffa ya ji ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ji yake gidan kamar ana hura mashi wuta, don haka ficewar shi yayi ba tare da kowa ya sani ba. Ganin fitar mahaifin nashi ne yasa Annur bin bayan shi, domin wani lokacin yana bin bayan mahaifin shi yana kuma taimaka mashi da wasu ayyukan. Kamar yadda suka tsara, sai ga dama ta samu gare su. Cinyere, yi sauri ban kama rumbun nan wuta kafin yar banzar ta farka, cewar Kulu a ƙasa da muryarta. Ashana ta ɗauka cikin sanda da niyyar jefa ta saman ɗan nan da Nur ɗin take ciki. Ihun Nur da kururuwarta da suka jiyo ne yasa suka fara aiwatar da aikinsu. Ku kashe kowa da ke cikin gidan haddani, amma ku ƙyale Baffa. Ku kashe kowa da ke cikin gidan haddani, amma ku ƙyale Baffa, suka jiyo muryar Nur ɗin na faɗa. Tashin hankali mara misali suka tsinci kansu. Yarinyar da tunda take bata taɓa buɗe baki da sunan kuka ba, yau ita ce take kurma ihu tamkar ana yankan naman jikinta. Neman hanyar da za su gudu suka fara nema. Kafin su wani yunkuri kuwa suka ji an yi bol da su sun dawo ƙasa. Daga nan kuma ba su sake sanin me ke faruwa ba. A gigice ta fito daga cikin rumbun, siffar jikinta ta fara rikiɗiya, ta fara komawa wata halittar daban. Ganin gargaɗin da suka yi mata bai shiga jikinta ba, tana ƙoƙarin barin gidan yasa suka ɗage ta sama ta ɓace ɓat. Babba kuwa tun bayan fitar shi gidan ya ji natsuwa gami da kwanciyar hankali ta wanzu a tattare da shi. Bai yi niyyar dawowa gida ba, amma kuma tunawa da ya yi da Nur ɗin ne ya ji gaban shi ya yanki ya faɗi. A gurguje suka ƙaraso gidan cike da fargabar da ba su san dalilin ta ba. Rumbun da take ciki ne suka leƙa kwance, suka hango ta bisa gadon karanta tana shakar bacci. A jiya zuciya ya sauke ganin ba ta fita ba yau tamkar yanda ya yi mata kashedan. Kulu ya shiga kwala mu kira, daga rumbunta ta fito tana hamma, cike da mamaki yake kallonta. Kulu, ba dai tun safiya tun tafiya ta ba bacci kike ba?
Wallahi yau na rasa me ke damuna. Ni dai na san mun fito, amma kuma daga nan bisa gado na na gani a kwance, ban san me ya faru ba. Kallanta yake domin gano gaskiyar abin da ya faru din. Fitowar Nur da gudu ta rirrike shi ce ta sanya shi kallanta cike da mamaki. Baffa, baka mutu ba? Baffa, babu abin da ya same ka? Ta faɗa cike da damuwa. Gani gani tsaye gaban ki, me ke damun ki ne Nur? Me ya same ki haka? Gaskiya abin da ya faru ta kauda, sai kuma samun kanta ta da furta, "Mafarki na yi ka mutu." Kurciya kenan Nur, ai mafarki ba gaskiya ba ne ba, shi yasa nake so in za ku kwanta ku riƙa addu'a, amma Nur duk wani abu da ya danganci addu'a ba kya son shi. Ganin zai fara mata maganar da bata so yasa ta bar wurin cikin kuma sauri. Kulu kuwa cike da jan haushin Nur ɗin ta koma rumbunta. Sanyayyar iskar marece ce ta kara ta kaɗa yayin da 'yan mata riƙe da tuluna suke nufar hanyar rafi domin ɗebo ruwa. Zaune suke su biyun babu mai magana sakamakon aikin gyaran gyaɗar da Kulu ta sanya su. Sunanta da ta ji an kira ne ya sanya ta saurin juyowa. "Amshi nan maza ki je ki rafi ki ebo ruwa domin aiki za ni ɗora," cewar Kulu cike da gadara. "Ina kawo in ɗebo maki, Baffa ya hana Nur zuwa rafi, ko da a ce da safe ne, kin ga yanzu ma kuma magariba ta yi." "To mara kunya, wai Annur, yaushe ne raini ya shiga tsakaninmu ni da kai har zan yi magana kana tankawa? To ba kai nake so ka ebo ruwan ba, ita za ta je ta ebo shi." Ta ƙarasa magana tare da miƙa mata tulan. "Ai da kin make shi da har kina magana ma zai saka miki baki, ke kuma za ki tashi ki ebo ruwan ko sai mun daka ki?" Cinyar ta faɗa a fusace. "Inda ku yi haƙuri, ba za ni sake sanya muku baki ba," cewar Annur cikin sanyayyen murya, domin shi har yau bai san ma ba Kulu ce ta haife su ba. Bata tanka ba, cike kuma da tausayin dan uwan nata, domin ta san tankawarta daidai yake da rasa rayuwar Kulu da kuma Cinyara. Abinda ta hango na shirin aukuwa ne yasa ta fisgar tulun tare da ficewa daga gidan a guje. Wasu hawayen tausayin kanwar tashi ya ji suna wanke mashi fuska. Me yasa inna su bata son Nur tun suna yara? Ya lura ba ƙaunarta take ba, har yau ya rasa gane miye dalilin ta. Har ta isa rafin, ta nufi rafi cike da kuma tashin hankali, domin yau ta san mugun abu sai ya auku. Ba za su huce haushinsu a kanta ba, sai dai akan wanda ya raɓe ta. 'Yan mata ne da ba za su haura shekarunta ba, wasu kuma sun girme ta, ke fitowa daga hanyar rafin, wasu kuma sun ebo ruwan, wasu kuma lokacin suka iso zuwa rafin. Budurwar Bawa ce ta taso cike da takamarta tare da tura Nur ɗin da ke shirin ɗiban ruwa. "Ke, baki ga na gaba da ke za su ɗibi ruwa ba, sai ke ɗiyar mayu masu takama da maita. Daga zuwan kin yi wani tsagarkin fara ɗiba. Kauce ki ba mu wuri ko yanzu nan ki ji jiki ki ji ki cikin ruwan nan." Ke cewa da dariya suka cike da kuma tsageranci, don sun san ta Bawa ba dai rashin mutunci ba. Tunda ta ga sun fara soyayya da Bawa, yaron da ake shakka a wannan ƙauyen, wulaƙancinta ya ƙara yawa. "Za ta kauce ko sai mun kaudata daga hanyar mu?" cewar ɗaya daga cikin ƙawayen ta Bawa ɗin. "Ni fa ranar da Bawa na gansu suna magana, ranar nan ita da Bawa na ga suna magana, ki tambaye ta dalilin da ya sanya ta tsaya da saurayinki." Nur dai bata tanka ba, sai ta kalle su, ba kuma ta fasa ɗiban ruwan ba. Jin an ambaci wai an ga Nur da saurayin ta Bawa ya sanya ta fusata, domin dama can ta Bawa haushin Nur ɗin take ji na kyau da tafi su. Tulun ta ƙwace tare da dare shi da raba shi ƙasa, ta buga shi da ƙasa. Take ya tarwatse, ruwan da ke cikinsa ya zube. "Yau za ni naɗa miki kashin da ba a taɓa baki ba. Mi Bawa zai yi da ke, sakara mara hankali? Domin ko da kina da hankali ma ba za ki fara soyayya da Bawa ba. Komi mai da ake faɗa miki, yau za ki gane shayi ruwa ne." Nan fa ƙawayen ta Bawa ɗin suka shiga ziga ta, suna kuma ƙara mata wutar fetur. Hannunta ta ɗaga da nufin ɗauke Nur ɗin da mari, cak ta ji hannun ya maƙale, an murɗe shi da ƙarfin tsiya. Kasancewar gaban rafin suke ga kuma sulɓin ƙasa yasa kafin ankara sai dai suka ji kica an yi cikin rafin da ita. Ihu suka fara suna kuma neman hanyar guduwa. Ganin abin da ya faru da ta Bawa, nan fa aka fara musu ɗauki ɗaya ɗaya. Sai dai ka ji an yi cikin ruwa da kai kana kuma nutsewa, ba za ka yi sama ba sai numfashinka ya fita. Dawowar shi gida ya ankarar da Nur ɗin bata nan. Jin inda aka aike ta aka aika mashi diyar ya sa shi fita a rikice. Cincirin da mutane ne birjik bakin rafin, kasancewar duhun dare ya fara ya sanya baka tantance fuskokin suwaye a gurin.
Ganin gefe guda gawakin 'yan matan ne aka fiddo daga cikin ruwa ya sa Mahabub rikicewa tare kuma da shiga gurin yana mai duba sawun iyayen da ke neman 'ya'yansu, suna kurma ihu ganin su a mace. Babu Nur, babu dalilin ta a wajen nan fa. Hankalin shi ya ƙara dugunzuma ainin. A Nur ma a rikice ya riƙa neman hanyar uwar tashi, 'yar uwar tashi, yana kuka. Cikin 'yan matan da suka tsira lokacin da abin ya faru, gaban idon su ne ta fara bada labari tana kuka. Jin wanda ta yi sanadiyar mutuwar yaran nasu ne yasa suka yi alkawarin ƙone ta inda aka gano ta. Can gefen ruwan aka hango Nur kwance, jikinta duk ruwa. Kanta mutane suka yi cike da mamakin to me ya kai ta cikin ruwan bayan an ce ita ta jefa yaran. Hankali tace Baffa ke magana, "Ga ta nan, ku kashe ta. Kuna gani dai ita ma cikin ruwan aka fiddo ta, amma kuna laƙa mata laifin da bata aikata ba na kashe yaran ku." Nan jikin mutane ya sanyi ganin ita ma Nur ɗin cikin ruwan aka fiddo ta. Gari fa ya rikice domin akalla 'yan mata takwas suka mutu lokaci ɗaya. Baffa da Annur gida suka nufa da Nur ɗin da ta ƙi yarda su haɗa ido da Baffa. Dariyar gefen baki ta saki ganin ta fita daga zargin mutane. Tabbas babu wanda zai zarge ta da wannan kisan. Murmushi ta wanda ita kaɗai ta san ma'anonin shi. Hankalin Baffa tashe yake tambayar inda ke mata ciwo. Bata damu da shan wani magani ba domin ta san garas take. Bakin ciki kamar ya kashe Kulu da Cinyare ganin Nur ta tsira, amma gobe sun yi alkawarin banka ma rumbun da take ciki wuta, kowa ma ya huta. Ci ganin dare ya fara ne yasa Baffa kaita rumbun da ita ɗaya ke kwana, yayi mata addu'a ya fito tare da kwanciya bakin ƙofar rumbun da take ciki. Shiru da ta ji gidan yayi ne yasa ta buɗe ido tare da kallon Baffan da take sharar bacci yake ta sharar bacci. Murmushi ta domin ko ba kima yau ta samu dama, domin kuwa Baffa bai cikin rumbun Kulu. Wani rikitaccen murmushin gefen baki ta saki tare da rufo ido. Kururuwa su ce ta sanya ta tayar da Baffa ɗin da kuma sauran makwabta daga baccin da suke yi tare da fitowa a guje. Tare kan da zai yi nan ya hangi wuta ta kama rumbun Kulu da na Cinyar suna ci da tsabar rudewa. Malam ya rasa me ma zai yi, ya gaza wani kwakwaran motsi, lahirin jikin shi kyarma yake. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Baffa ke ta maimaitawa. Duk yadda suka so su kashe wuta, amma abin ya ci tura. Ga dai kururuwar su Kulu da wuta ke cin jikinsu, amma rumbun ya gagara shiga. Mutum na tunkaro rumbun, wutar za ta yi mashi wani irin bugu, ba shiri yake yin baya. Ana ji ana gani haka wutar ta kona rumbun da abin da ke cikin shi. Mijin Cinyare da tsautsayin bai ritsa da shi ba. Ganin matar shi ta ƙone kwarmas cikin rumbun ya sa shi firgicewa, ya fita hayyacin shi tamkar zautacce. Sai da aka rirrike shi ganin zai fada cikin tokar da ta rage. Ma'abu kuwa komi nashi tsayawa ya cak, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake maimaitawa. Anur kuka yake yi tamkar shi zai fita ganin mahaifiyar shi ta ƙone. A rikice shiga rumbun Nur din yana kuma tayar da ita. "Ki tashi, ki tashi Nur, inda ta rasu mun zama marayu." Ya karasa magana cikin shekar kuka. Kwanciya ta gyara tare da miƙewa tsaye tana kuma fuskantar shi. "Ba dan kana dan uwana ba, tabbas da bakinka ba zai ƙara furta Kulu ce ta haife mu ba. Shin ka manta na faɗa maka ranar da muka zo duniya mahaifiyarmu ta rasu? Kulu ba mahaifiyarmu bace ba, in ta mutu ba mu da wata damuwa. Da haka ka ƙyale ni in yi bacci na, ka fita kawai." Rufe bakinta yayi daidai da ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sanadiyar fashewar hancinta. Lokaci ɗaya kuma jini ya fara zuba. "Baki da hankali Nur, me yasa ya kika tsani inna ta mutu amma kuma kike cewa wai baki ki damu ba? Nur, anya kina da hankali kuwa? Ke yar uwata ce, don haka dole in nuna miki kuskuren ki." To masu sauraro duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.